Wa alaikum salam.
Noy Pullo, nyalli jam?
Eh?
Nyalli jam. No gure, no gure ɗe?
Hausa je babuje.
Allah mi ƴama wuro Alhaji Tukur.
Fillanci je babuje.
Wuro Alhaji Tukur ƴamay mami.
To, kutuma bura uba. Na dai gane Tukur ɗin. To amma daga ina je?
Wuro Alhaji Tukur, wuro Alhaji Tukur ƴamay mami.
Baƙo je.
Wuro Alhaji Tukur, wuro Alhaji Tukur ƴamay mami.
To kana ta faman wuri wuri. Fulanci nake ji. Oh, na shege. Ni Hausa nake ji. Kana ta faman fulanci. Ba Fulatani ne ni? In ka ce mene?
Wuro Alhaji Tukur, wuro Alhaji Tukur ƴamay mami.
Kai a duniya Tukur kaɗai ka sani.
Wuro Alhaji Tukur, wuro Alhaji Tukur biya ƴamay mami. To wuro ngo woni?
Daga
wuro ngo je. Mi tindi nan to ngo woni.
Daga ni je, baƙo je, daga nesa je, zuwa je gari je. Mun cike je Tukur je ko? Eh?
Wuro Alhaji Tukur, wuro Alhaji Tukur ƴamay mami.
Na ka ci ubanka da Tukur ɗin. Daga ni wannan gara ne, kuma akwai kuɗi a gurin shi daga nesa yake. To amma na rantse da Allah sai na caci mu kono ne a gurin shi. Sai na caci ma. Kana jije, Tukur je, gari je. Me kuɗi je ko?
Alhaji Tukur, Alhaji Tukur.
Eh, to. Fillanci je babuje, amma gane je, yare je, Tukur je, nema je, baƙo je.
Sweet. What?
Alhaji Tukur, Alhaji Tukur. Wuro ngon.
To, za ka ci durin uwa.
Wuro ngon to ngo woni ƴamay mami, to ɗasal wuro ngo woni, ko bo kol jammoɗa kollan to ngo woni.
Za ka ci ubanka.
Sweet.
1000 je kawo je, in kwatance je.
Kai dan ubanka, an ce maka bana jin fillanci ne haka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ma kowa barka da Juma'a. Masoyan mu na nesa da na kusa, na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Kamar yadda muka saba kawo muku magunguna wato na gargajiya ingantattu masu kyau, wa'inda ba ma yarda mu tallan su sai mun tabbatar da ingancin su ko mun tabbatar suna amfani sosai. A yau ma mun zo muku da wani ingantaccen magani wanda ya shafi ɓangaren sanyi, wato da ake ce ma infection, mai fitar da farin ruwa kenan, ko kuma sanyi mai sa ƙurajen gaba, ko kuma sanyi mai sa ciwon jiki. Wannan kenan. Idan kana da buƙata, wannan ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu magunguna da suka shafi ɓangaren na gari wanda za ka yi amfani da shi da Lipton. Sa'annan kuma wannan shi kuma magani ne wanda ya shafi ɓangaren basir, basir mai tsiro, ko basir mai sa zafin ciki, ko basir mai abin da ya shafi ɓangaren basir, wato mai ƙarfi wanda ya ci jikin mutum. Da izinin Allah idan ka yi amfani da wannan, shi ma ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu sauran magunguna waɗanda za ka haɗa ka yi amfani da su, in Allah da kuma za a samu nasara, za a ji daɗin jiki da yardar Allah. Sa'annan wannan shi kuma ɓangare ne wanda ya shafi ɓangaren iyali, in ce ƙarfin maza. Ana kiran shi 99 Rocket, sannan akwai AK99 Rocket, sannan akwai 99 Bullet da makamantan haka. In dai ɓangaren ƙarfin maza ne, shi ma idan ka zo ka tuntuɓe mu, da izinin Allah an riga an gama. Ban ƙanƙancewa gaba, ko kuma mutum bai jin sha'awa, ko kuma gabaki ɗaya idan ka je ga iyalinka baka releasing, baka daɗewa za ka releasing. So duk ɓangaren da ya shafi wa'innan ɓangaren ƙarfin maza, su ma in Allah yadda idan aka tuntuɓe mu muna da su. Sannan wannan magani ne shi ma na sanyi, ƙwayoyi ne a ciki. A sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura jiki shi ne wannan. Da izinin Allah shi ma idan ka yi amfani da shi, sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura mutum kaga ya hura shi. So a ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube da Facebook, da yardar Allah za a ci gaba da samun wato bayanai na ɓangaren magunguna, sannan kuma da samun nishaɗi ta ɓangaren abubuwan da muke yi da izinin Allah. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka a duk inda kake, duk ƙasar da kake ko kuma jihar da kake a cikin Najeriya ko kuma wajen Najeriya, in Allah yadda za a aika maka magani idan ka kira a duk inda kake.